Assalamu alaikum masu kallo na a wannan lokaci daga cikin garin Niger da kewayenta a faɗin duniya, duk inda Allah ya baka daman gani na. Ni sunana Alhaji Tijjani Mai Kada, wanda mafi yawancin mutane sun fi sani na da ɗan Borno. Aikina shine ba da magunguna na gargajiya a yayin da kuke fama da cututtuka iri-iri. Ni Alhaji Tijjani Mai Kada ɗan Borno, aikin maganin gargajiya na gada ne gun iyayena, kuma na ƙara da neman sani da bincike akan harka ta maganin gargajiya. Alhamdulillahi, Allah ya sa na samu. Na ɗauki tsawon shekara 23 ina taimakon al'umman Allah da Annabi da magunguna na gargajiya a yayin da kuke fama da cututtuka iri-iri, musamman na ciwon sanyi. Al'umman Allah da Annabi, ina son ku san da cewa ciwon sanyi yana da magani na gargajiya mai kyau. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ni Alhaji Tijjani Mai Kada ɗan Borno, Allah ya albarkace ni da sanin ciwon sanyi da kuma sanin maganin shi. Kaɗan daga cikin alamun da ɗa namiji zai yi ta fama da shi idan yana fama da matsala ta daɗaɗɗen ciwon sanyi shine, na farko, ba za ka iya gamsar da iyalanka ba, kana yawan samun saurin gamsuwa, ko kuma ka ga cewa ba ka ɗaukan sha'awa yadda ya kamata, ko kuma ka ga cewa da ka je da iyali so ɗaya baka da ƙarfin komawa kuma. Wani ma sai ka ga cewa sinadarin naka ya lalace, matanka tana samun ciki yana lalacewa, wasu sun samu da farko ba su ƙara samu ba. Kaɗan daga cikin sharrin ciwon sanyi a jikin ɗa namiji kenan. Ko kuma ka ji jikinka yana zafi, abu na yi maka yawo a cikin jiki kamar tana, ko kuma ka ga cewa da kayi aiki ɗan kaɗan ka ga ka gaji. Duk wa'annan kaɗan daga cikin sharrin ciwon sanyi a jikin ɗa namiji kenan. Saboda cikakken bayani da rabuwa da matsala na sanyi a jikin ɗa namiji, za ka iya kira na a lambar da kake gani a akwatin talabijin ɗinka. Ko ina kake, maganin Mai Kada ɗan Borno zai iya samun ka. Mu zo kan mata. Iyayena mata, idan suna fama da matsala ta daɗaɗɗen ciwon sanyi, za ki ga cewa na farko bakonki na wata-wata zai ta miki wasa, wani lokaci ya zo sosai, wani lokaci ba zai zo sosai ba, ko kuma yana zuwa da gudaje, ko kuma ki ga cewa lokacin da za ki yi bakon watan naki, ma'ana al'ada, sai ki ga cikinki yana ciwo, yana ciwo, ko kuma ki ga yana zuwa da gudaje, ko yana baki, ko yana yauki. In ya daɗe a cikin jikin ɗiya na mace, shi ma yana hana ta samun rabo. Shine za ki ga cewa da kin sadu da mai gidan naki, sinadarin da ya kamata ya zama ɗa a cikin cikinki, kamun ki miƙe sai ki ga ya dawo. Ina son ku san da cewa a jikin mace ba daɗaɗɗen ciwon sanyi kaɗai yake hana haihuwa ba, sai dai kuma zai iya haifar da abin da zai iya hana mace haihuwa. Waɗannan su ne matsalolin da ake fama da shi, musamman ma'aurata na yanzu. Sai ka ga cewa mutum an yi aure da daɗewa ba a samu rabo ba, wanda hakan ma ya